الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Asabar 25 ga watan Rajab 1435, wace ta yi daidai da 24 ga watan Mayu shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi Wajhu Shaba Bainal Yahudiyyati wa Shi'a, wato fuskan kamanceceniya tsakanin Yahudawa da kuma 'yan Shi'a. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa falle na 24, a inda muka ce Aliyu radiyallahu an, kamar yadda ya zo a cikin Kitabu Shafi na Alamul Huda, sahifa falle na 161, ya yi burin a ce ya yi rasuwa irin ta Umar ɗan Khattab radiyallahu an, kamar yadda ya zo a cikin wancan littafi na Alamul Huda. To sai muka zo muka ce ya yi kyakkyawan yabo da addu'o'i wato ga Umar radiyallahu an, kuma ya yi masa addu'an cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa da gafara. To yanzu za mu ci gaba. Alwifaq bainal yahudiyyati wa shi'a, wato fuskan gamayya inda aka haɗu tsakanin Yahudawa da kuma 'yan Shi'a, wanda dama shine dalilin da yasa aka rubuta wannan littafi. Innal irq dassas, lallai ita jijiya mai nasuwa ce. Wattab'a sarraq, sannan tabi'a ɓarauniya ce. Kana iya shiga cikin mutane kafin ka farga sai ko dai su su ɗauki tabi'arka ko kai ka ɗauki tasu tabi'a. Wal insana ibn bi'ati, shi kuma mutum ɗan yanayinsa ne. Idan kana wannan yanayin ka koma wancan yanayi, to kafin ka saba da wancan yanayin kana iya fuskantar wahala, saboda ƙila ka saba da yanayi na zafi sai kuma ka tsinci kanka a cikin sanyi. Kama annal far'a yantami ila al-asl, kamar yadda reshe bai wadatuwa daga barin asalinsa. Idan ka samu ɗa ka tambaye shi daga ina, sai ce ga mahaifina. Shi ma mahaifin ka same shi sai ce ga mahaifina. Don haka reshe baya wadatuwa daga asalinsa. Kazalika bainal yahudiyyati wa shi'a, haka dai tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a. Fa awwalu khislatin ittafaqata alaihi huwa, wato hali na farko wanda 'yan Shi'a suka haɗu da Yahudawa a kansa shine ghadabullahi alaihima. Da Yahudawa da 'yan Shi'a sun yi ittifaƙi, sun gamu akan dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fushi da su. Za mu karanto duk waɗannan bayanai daga cikin nassi ne na littafan Shi'a, ba littafi na sunna ba. Falghadab, idan aka ce fishi, huwa tart, shine kora, wal ikhraj min rahmatillahi ta'ala, da fidda mutum daga cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala.
Laqad sarrahat al-ayatu al-qur'aniyyatu al-kathira, haƙiƙa ayoyi na alqur'ani masu yawa sun yi bayani ƙarara, bayanin ghadabillahi ala al-yahud, wato bayanin fushin Allah subhanahu wa ta'ala akan Yahudawa. Minha qawlu, daga cikin ayoyin akwai faɗinsa subhanahu wa ta'ala, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗanda kai fishi da su ba, ba kuma ɓatattu ba. Waɗanda aka yi fishi da su su ne Yahudawa, ɓatattun nan su ne Kiristoci. Wannan ayan ma 'yan Shi'a suna da ja a kanta, domin mun karanto da ku a jiya, wato Ali ibn Ibrahim al-Qummi, kamar yadda Khu'i, ɗaya daga cikin shuyukhul hauza, ya faɗa, ya buga misali, ya ce yana daga cikin ayoyin da sahabbai suka canza wannan aya, maimakon siratal ladhina an'amta alaihim, sirata man an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim wa ghairid dallin. Ina ji sai ya ce shi a wurinsu haka wannan aya take. To duk malamai gaba ɗaya idan ka bincika ka koma, za su ce maka waɗanda aka yi fushi da su su ne Yahudawa, sannan waɗanda suka ɓace su ne Kiristoci. Falmaghdubu alaihim, kaga waɗanda aka yi fushi da su, humul yahud, su ne Yahudawa. Kama sarraha bidhalika ghairu wahid, kamar yadda ba mutum ɗaya ba yayi bayanin haka, minal mufassirin, daga cikin malaman tafsiri. Wa minha, daga cikin ayoyin da suka yi nuna fishin Allah subhanahu wa ta'ala akan Yahudawa, faɗinsa subhanahu wa ta'ala, qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah. Kace shin ba zan ba ku labarin mafi sharrin sakamako ba fiye da haka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Kama sun ce ne eh. Sai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da shi, ka ce da su, man la'anahu Allah, shine mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anta, wa ghadiba alai, sannan kuma yayi fishi da shi. To wanda aka yi fishi da shi nan, wato shine ainihin Yahudawa. Faqad sarraha ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayani bi anna sharral khalqi indahu humul yahud, cewa mafi sharrin halitta a wurinsa su ne Yahudawa. Wa dhalika lila'anihi wa ghadabihi alaihim, ba kuma komai yasa Yahudawa suka kasance mafi sharrin halitta ba sai dan saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su, sannan ya yi fushi da su. Wa minha, daga cikin ayoyin da suka yi bayani akan fishin Allah subhanahu wa ta'ala akan Yahudawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka dawo da wani fishi akan fishi. Walil kafirina azabun muhin, azaba ta wulakanci tana ga kafirai. Wa huna aidan bayyana subhana, a nan ma Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayani annal yahud, cewa Yahudawa raja'u bi ghadabain, sun dawo da fishi guda biyu. Ghadabin ala kufr, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fishi da su akan kafircin su, wa ghadabil hasad, sannan da kuma ya yi fishi da su akan hassada alaman huwa afdalul khalq, akan wanda yake shine fiyayyen halitta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa minha, daga cikin ayoyin da suke bayani akan fishin Allah subhanahu wa ta'ala akan Yahudawa, Allah yana cewa wa duribat alaihim dhilla, an wato rubuta ma Yahudawa ƙasƙanci, wal maskana, da wulaƙanci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, sannan suka dawo da wani fishi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga duk waɗannan ayoyin Suna bayanin fishin Allah ne subhanahu wa ta'ala akan wane ne? Yahudawa. Wa huna aidan, a nan ma bayanu ghadabihi ta'ala ala al-yahud, akwai bayanin fishin Allah subhanahu wa ta'ala akan Yahudawa, likufrihim wa qatlihim al-anbiya, saboda kafircin su da kuma kashe annabawa da suke yi. Wa akhiran, a ƙarshe, qawluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Don mutumin da fishina ya faɗa a kansa, to wannan ya riga ya tambaɗe, ya lalace. Kaga ashe Yahudawa, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su, ya yi fishi da su, kenan dole ne za su wulaƙanta sannan su ƙasƙanta. To duk ko mutum da zai ɗauki tafarki irin na Yahudawan, babu yadda za a yi shi ma a ce bai wulaƙanta sannan ya ƙasƙanta ba. Muna fahimta? Hadha bayanun sarih, wannan bayani ne ƙarara, ala anna kulla man alaihi ghadabullahi ta'ala, akan cewa duk mutumin da fishin Allah subhanahu wa ta'ala ya fada a kansa, faqad halak, to wannan ya riga ya halaka. Wa huna tajid usluban qur'aniyan ra'ian mukhifa. Anan zaka samu salo irin na alqur'ani, ra'ian mai kyau, mukhifan sannan kuma mai ban tsoro. Me yasa yake da ban tsoro? Wa huwa anna Allah fi haqqil yahud, shine Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da ya shafi Yahudawa, akhadha al-ahfat bi jurm al-ajdad, ya kama jikoki da laifin kakanni. Alqur'ani, Yahudawa Allah subhanahu wa ta'ala su kaɗai yama wannan mu'amala. Amma kuwa zaka ji an ce Allah taziru waziratun wa an laysa lil insani illa wa la taziru waziratun. Haka zaka taji kowa abin da ya ɗauko. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu wa la yuthiqu wathaqahu. Amma abin da ya shafi Yahudawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kama jikoki da laifin da kakanninsu suka aiwatar. Ana fahimta? Wa dhalik, yadda abun yake kuwa, lima qad halla alaihim milan min al-la'ni wal ghadab, saboda abin da ya fada kansu na la'ana da kuma fishin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga duk waɗannan ayoyi da suka gabata suna mana bayani akan fishin Allah subhanahu wa ta'ala akan wane ne? Yahudawa. Amma Shi'a, amma kaga Shi'a, rabibatul yahud, agolan Yahudawa, wa halilatul majus, sannan kuma matar Majusawa. Falaqad halla bihim mithlu hadha al-ghadab, irin wannan fishin su ma ya fada a kansu. Lidha, a don haka shi yasa, la tajidu min bainihim illa dhillilan shirira, ba ka samu tsakankanin 'yan Shi'a sai batacce mai yawan sharri, aw lutiyyan khimmira, ko mashayin barasa mai zoman mazaje ta baya, aw kahinan khimmila, ko boka mai bugun ƙasa wanda yake ba sananne ba. Wa hadha bi shahadati anfusihim, wannan kuma da shaidar kansu, su suka ba kansu wannan shaida. Falaqad ruwiya an Abil Hasan Musa alaihi salam, an rawaito daga Abul Hasan, ɗaya daga cikin limamansu, Musa alaihi salam, qal, ya ce, inna Allah azza wa jal, lallai Allah subhanahu wa ta'ala, ghadiba ala Shi'a, ya yi fushi akan 'yan Shi'a. Limamin su ne ke faɗin wannan magana. Fa khayyarani nafsi aw hum, sai ya bani zaɓi, ko dai in zaɓi kaina ko kuma in zaɓe su. In ji limamin su ke faɗin wannan. In ka koma wani wuri, sai wani daga cikin malamin su yana cewa, Mazindarani yake cewa, wa dhalika li kathrati mukhalafatihim, Abin da yasa Allah ya fishi da su, su kuma saboda yawan saba ma limamansu. Wannan wani ne daga cikin malamansu ya faɗa bayan limaminsu ya ce Allah ya yi fishi da 'yan Shi'a, ya ba shi zaɓin ko dai ya zaɓi kansa ko ya zaɓi 'yan Shi'a. To Mazandarani, ɗaya daga cikin malamansu, sai ya ce saboda yawan saba ma limamansu da suke yi. To kaga ana an yi gamayya ko ba yi ba? Tunda su da bakinsu liman ne da kansa ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fishi da 'yan Shi'a. Ka san ko idan akwai wanda ya kamata a ɗauki maganansa a yadda da ita, ya kamata ya zanto dattawa a cikin tafiya su ne ya kamata a saurari maganansu. To wannan ya ma wuce dattijo, liman ne daga cikin limamai. An fahimci wannan? Fa hadha wifaqun bayna al-ahfad wal ajdad. Kaga a nan an yi gamayya tsakanin jikoki da kuma kakanni. Su wane ne kakannin? Yahudawa. Su wane ne kuma jikokin? 'Yan Shi'a. Kaga an yi tarayya saboda can ga ayoyin fishi, nan ma kuma ga magana daga bakin lima. Natijatu hadha al-ghadab, sakamakon wannan fishin, idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fishi da kai, to abubuwa sukan haifu sakamakon haka. Wa min ahammi ma yuntijuhu ghadabullahi 'ala al-insan, daga cikin mafi mahimmancin abin da fishin Allah yake haifar wa mutum, ma yali, abin da zai zo. Na farkonsa alhalak, halaka, mutum yakan halaka. Wa hadha mushahadun baina abna'i Shi'a, wannan kuma idan ka kalla zaka gan shi karara a tsakankanin 'yan Shi'a. Fataratan bi qatl nafsi, wani zubin zaka ga mutum ya kashe kansa, au ijrahiha, ko kuma ya makansa miki, au iflasiha, ko kuma ya fallasa kansa. Wannan ba duk dan wani abu ba ne saboda fishin nan da Imam Musa ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa 'yan Shi'a. Ka sa ido da kyau ka gani, za ka ga waɗannan abubuwan ko ba za ka gani ba. Abu na biyu, azillatu wal maskana, ƙasƙanci da wulaƙanci. Ka duba ka ga duk inda ɗan Shi'a yake yana da wahala ka gansa a ɗaukake, ko ya yunƙura sai ya koma ƙasa, saboda faɗa da Alƙur'ani da kuma zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bihaisu yakunu al-insanu maghmuran khamil al-manzila, ta yadda yake zaka ga mutum a lulluɓe yana nan kaman bai nan. Khamil al-manzila, mai rufaffen matsayi, ba shi da wani matsayi. Wadi'an bainan nas, kaskantacce tsakankanin mutane. Ka sanya ido da kyau zaka ga irin waɗannan abubuwa in baka sani ba. Na uku, daga cikin abin da fishin Allah subhanahu wa ta'ala yake haifarwa da mutum, attihu fil ard, terere a cikin ƙasa, kwan gaba kwan baya, ba zai yi gaba ba, ba zai yi baya ba, ba zai yi dama ba, ba zai yi hagu ba. Bi haisu la yatahaqqaqu lahu gharad, ta yadda yake zaka ga burinsa baya tabbatuwa, wala yastaqirru lahu hadaf, sannan kuma burinsa ko manufansa baya samuwa. Wa hadha mushahadun bayna shi'ati aidan, wannan kuma zaka gan shi ƙara shi ma tsakankanin yan Shi'a. Kaga Banu Isra'ila, Allah subhanahu wata'ala ya fishi da su, da ya fishi da su sai ce qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Annabi Musa, kar ka damu, wannan abu da suke nema na shiga wannan ƙasa an haramta musu shiga tsawon shekaru 40, za su tatterere su yi kwan gaba su yi kwan baya. Suka dinga tafiya cikin sahara. To shine zaka ga a yau mutum ya niƙo gari tun daga wani yanki ya ce za shi wani yanki a ƙafa. Wannan ma dalilin fishin Allah ne a kansa subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta? Saboda Alqur'ani ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah ya nufin ya sauƙaƙa muku ne, ba wai ya tsangwame ku ko ya tirsasa muku ko kuma ya ɗaura muku wahala ba. To sai wani mutum ya fito daga wani zango ya ce ya nufi wani zango. Kaga duk wannan alama ce ta fushin Allah akan wannan mutum. An fahimta? Yanzu ɗauki misalin da ake ciki a yanzu.
Ɗan wannan rashin goyo na babur, cikin daɗi ake ko cikin wahala? Na cikin wahala. To bare kuma a ce ka tako daga wani zango za ka wani zango, azaba ce wannan koko rahama? To kaga duk alama ce ta fishin Allah akan ma'abocin wannan. Abu na huɗu, mumasalatul baha'im fil akhlaq. Don mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fishi da shi, zaka ga halayyansa kamar irin na dabbobi ne. Min amsali ma yajri baina shi'a, kamar irin abin da yake gudana tsakankanin 'yan shi'a min al-ibahiyya, na yawan zunace-zunace da sunan mutu'a, wal liwat, da kuma luwaɗi. Domin an tambayi Abu Abdullah Ja'far Sadiq, kamar yadda ya zo a cikin Anwarun Nu'maniya na Niqmatullahi al-Jazairi, an ce da shi, shin ya halatta mutum ya zo wa matarsa ta baya? Sai ce a halatta ayatun fi kitabillah, aya ce cikin littafin Allah ta halatta wannan. Wai mutanen Annabi Lot sun ce laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Wai sai ce ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Wai shi da kansa ya san ba matansa suke so ba, ma'ana ba yaransa suke so ba, inna ma suna so su zo musu ne ta bayan gida ko kuma ta taga ba ta ƙofa ba. Kaga waɗannan abubuwa, don mai wannan aiki Allah subhanahu wa ta'ala ya fishi da shi. Wa ibahatil furuj, da kuma halatta farjoja, ma'ana wannan ya ba da aran matarsa, wannan ya ba da aran matarsa, kamar yadda wani clip nan da ake saidawa a waje, yadda suke yi a Lubnan da sauran wurare kamar Iran da Iraq, don mutumin da zai yi mutu'a yakan yi mutu'a kuma yana ɗaukan hoton matar da yake mutu'ar da ita. Abin da suke kenan, sai wannan ya aika ma wannan irin adadin mutu'ar da ya yi, wannan ma sai ya aika ma wannan irin adadin mutu'ar da ya yi. Ga clip ɗin nan a waje, yana da kyau ku nema ku siya. Ana cikin haka sai ɗaya daga cikinsu sai wayarsa ta faɗi, kuma akwai ɗauke da hotunan nan kaca-kaca da 'yan mata da matan aure, irin duk wanda ya aika-aika da su da sunan mutu'a. Sai wani ya ɗauka, sai ya kira wayan, sai ce to da Allah ka bani wayan, zan baka $5,000. Sai ya ce a ai wannan in Allah yadda sai na fallasa wa duniya irin halin da kuke ciki. Sannan wannan ɗaya daga cikin matan da kake mutu'a da ita, na san ta farin sani, matar wane ce. To kaga ba mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya fishi da shi ba, kaga ba za a samu wannan aiki ba. Abu na biyar, adamu tamyiz baina zahiri wal batin, rashin tantancewa tsakanin zahirin abu da batininsa. Don mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya fishi da shi baya iya tantance abu. To in ban da rashin tantancewa, ta yaya wani zai ce ga aran matarsa kai ka ba da taka kamar rigar sawa, kuma ka ce wannan abu sunan shi addini, kuma sun yadda suna yin wannan ɗin? Akwai wani mutum da nake tare da shi, yana shi amma Allah ya shirye shi ya bari. Ya ce malam, kana neman kafirci na farko ka samu shi'a. Ka ganni na in ji shi yake cewa babu irin mutu'ar da ban yi ba malam, amma astaghfirullah astaghfirullah, yadda yake cewa Allah ka mun gafara. Ya ce malam na yi aika aika. Na ce to Allah ya anshi tubarka, mu ma ya anshi damu. Kaga Allah ya ganar da shi ya gane. Wa bainal haqqi wal batil, mutumin da fishin Allah ya sauka a kansa baya iya tantance tsakanin gaskiya da ƙarya. Saboda in banda rashin tantance gaskiya da ƙarya, babu yadda za a yi a ce mutanen da suka kawo maka addini kuma ya zanto baka da abokanan faɗa sai su. Misali kamar ƙwadago ne a wurin aiki. Mutumin da ya koya maka ƙwadago, shin ya kamata ka gode masa ne ko za ka yi faɗa da shi ne? To bare wanda ya kawo maka addini, sai kuma ya zama da shi ne kuma ka ce a'a, a haka ɗin kai ne kake akan gaskiya, kai ka fahimci abin da kowa bai gane ba. Wa kullu hadha, duk waɗannan abubuwa, la yakunu illa bi natijati ghadabillahi ala al-abd.
Baya faruwa sai sakamakon fishin Allah subhanahu wa ta'ala akan bawa. Abu na biyu, alkufru billah. Yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suka yi gamayya da Yahudawa a kansa, kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Alkufr, kafirci, wa huwa imma bi nafihi ta'ala, shine ko dai rashin yadda da Allah, a kore a ce ba Allah, aw bir rida bih, ko a'a an yadda da Allah subhanahu wa ta'ala duna al-iz'an, amma da rashin yadda wal inqiyad la, da kuma jayuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka duba cikin Shi'a zaka samu wannan, ko dai a'a wanda zai kora Allah a kaikaice, ko a'a ya yadda da Allah amma bai yadda da kudurar Allah ba. Aw yaj'alu ash-shuraka la ashara ha'un dinna, aw bi ja'li ash-shuraka ila fi malakuti, ko a'a ya sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala abokanan tarayya a cikin mulkinsa subhanahu wa ta'ala. Shine kamar yadda muka karanto cikin littafin Muhammad Rida al-Muzaffar, littafin da ya rubuta, yake ce maza qala Aliyun an akhir zaman, yake cewa daga cikin sifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa imam shine liman shine zai yi hisabin ayyukan mutane, shi zai shigar da 'yan aljanna aljanna, shine kuma zai shigar da 'yan wuta wuta, shi ke badawa, shi ke hanawa, shi ke ɗaukakawa, shi ke ainihin dankwafarwa. Wannan sifofin wane ne? To idan ka duba kafircin nan cikin uku, dole sai ka samu Shi'a tana cikin guda ɗaya. Ko dai a kora Allah a ce ba shi, ko a in an tabbatar da shi to amma ana Allah biyu, ma'ana an yadda da Allah amma kuma ba a miƙa wuya a yadda da ikonsa ba, ko a'a an yadda da Allah, an yadda da ikonsa, amma kuma an masa kishiyoyi a cikin ainihin ƙarfin mulkinsa. Idan ka duba insha Allah sai ka samu Shi'a da guda ɗaya a ciki, ko kuma ka same su da guda uku. Wa hadha mimma ittafaqat al-yahudiyyatu ma'a ash-shi'ati alayhi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Yahudawa suka gamu da 'yan Shi'a a kansa, kufrun billahi subhanahu wa ta'ala, kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad qala Allah fi haqqi al-yahud, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin haƙƙin Yahudawa, dhalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Hakan nan dai sakamakon sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Walaƙad asbata al-yahudu hadha al-ma'na, Yahudawa sun tabbatar da wannan ma'ana ta kafircewa da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin sifr takwin. Faqalu, sai suka ce la ilah, babu abin bautawa, wal hayatu madda, rayuwa kawai kuɗi ce. Amma ka tsaya kana ɓata lokacinka akan riƙen Allah kana bauta, ba ma wani abin bautawa, inna ma rayuwar nan kawai kuɗi ce. Annasu atba'u man damat lahu ni'am wal wailu lil mar'i in zallat bihi qadamu. Kawai rayuwa dukiya ce. Muna fahimta? Wa amma rabbuna jalla wa ala fa yaqul, amma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Ku ce mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, mun kuma imani da abin da aka saukar mana. Wa yaqulu subhana, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ilahukum ilahun wahid, mahaliccin ku dai shine abin bauta guda ɗaya, la ilaha illa huwa rahmanur rahim, babu abin bautawa da gaskiya sai shi mai rahama mai jin kai. Wa yaqulu azza min qa'il, sannan yana cewa subhanahu wa ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai shi, wal mala'ika, mala'iku ma sun shaida, wa ulul ilm, ma'abuta ilimi sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai shi subhanahu wa ta'ala, qa'iman bil qist, ya tsayu da adalci subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa huwa al-azizul Hakim, babu abin bautawa da gaskiya face shi mabuwayi mai hikima cikin abin da duk ya hukunta.
To kafircin Shi'a kuma, in kana so ka gane shi ƙarara yadda ya bayyana, wasu daga ciki sun bayyana a cikin bakin Khomeini. Khomeini daga cikin abin da yake cewa annabawa sun fi manzanni, a cikin littafinsa mai suna Al-Hukumatul Islamiyya, ina da shi a cikin gida. Abin da yake cewa yana daga cikin wajibi na mazhaban mu ta Shi'a anna li a'immatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrab. Limamanmu suna da matsayin da wani mala'ika makusanci bai isa ya samu wannan matsayin ba, wala nabiyyun mursal, sannan babu wani annabi da Allah ya aiko wanda zai samu matsayin limamanmu. Khomeini ne faɗi wannan magana a cikin tiba'a ta huɗu, littafi na Al-Hukumatul Islamiyya, sahifa falle na 75. To mutumin da ya ce akwai waɗanda suka fi annabawa, menene kake nema kuma na bayanin kafircinsa? Sannan ya yadda da wahdatul wujud, na cewa komai a duniyan nan Allah ne. Yana cewa a cikin littafin Sharhu Du'a Sih, sahifa falle na 103, yana cewa lana ma'allahi halat, mu yakan zamo tsakaninmu da Allah akwai wasu halayya, huwa nahnu, shi Allah yakan zama mu, wa nahnu huwa, mu kuma sai mu zame Allah, wa huwa huwa, amma a hakan shi shine, wa nahnu nahnu, kuma mu mu ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa faɗin wannan maganan ba. Kana neman wani bayani ƙarara akan kafirci da ya wuce wannan? Khomeini ya'taridu ala qadarillah, yana bijirewa ikon Allah, domin bai yadda da hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta ba. Ya ce a cikin Kashful Asrar, sa'ifa falle na 116, yana cewa nahnu na'budu ilahan na'rifu anna a'malahu tartakizu ala asasil aql. Mu muna bautawa wani Allah ne wanda muka san ayyukansa sun tattaru ne akan hankali. Wala ya'malu amalan yukhalifu al-aql. Mu muna bautawa Allahn da zai yi aiki, aikin da ba zai saba wa hankali ba. Ma'ana kenan kagan Allah ya yi aikin da ya saba ma hankali, shi mai yake kenan bai yarda da Allah ba, tunda ya ce shi sharaɗin bautan Allah zai bi shi ne amma akan Allah ya yi abin da ya mai ya dace da hankali. Idan ko Allah ya yi abin da ya saba wa hankali, to ba shi ba Allah subhanahu ta'ala. Muna fahimta? Sai ya ci gaba da cewa, sai yake cewa la ilahan yabni bina'an shamikhan min at-ta'alluhi wal adalati wat tadayyun. Mu ba za mu bauci wani Allah ba. Wa yake faɗin wannan magana? Khomeini, a cikin wani littafi Kashful Asrar, sahifa na nawa? 116. Mu ba za mu bauci wani Allah da zai yi gini ba ka ta fare na allantaka da adalci da addini, summa yukharribuhu biyadi, sannan ya sa hannunsa ya rushe wannan ginin, wa yu'ti al-imarata li Yazid, sannan ya ɗauki jagoranci ya baiwa Yazidu, wa Muawiya ya baiwa Muawiya, wa Usman ya baiwa Usman, wa amsalahum min al-muhajimin, da ire-iren waɗannan 'yan farmaki masu farmaki. Mu ba za mu bauci wannan Allah ba. Wala yuhaddidu al-matluba min an-nas. Mu in ji Khomeini ba za mu bauci Allahn da ba zai iyakance abin da ake nema ba wa mutane ba'da nabiyyi ila al-abad, bayan annabi ya rasu. Allahn da ya ƙiya iyakance abin da ya kamaci mutane bayan rasuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za mu bauci wannan Allah ba, ba shi ba ne Allah mu. Kun fahimci magana da yake so ya ce? Ma'ana bai ce Aliyu radiyallahu anhu shine menene ba khalifa bayan wane ne annabi sallallahu alaihi. To irin wannan Allah mu ba mu da bukatan irinsa. In ji wane ne faɗi wannan magana? A cikin wannan littafi Kashful Asrar, sahifa na nawa? 116. Muna fahimta?
Hatta la yusa'ida fi ta'sisi bina'i zulmi wal jaw, har dai kada shi Allah abin da yasa za mu masa bore domin kada ya taimaka wurin ginin zalunci da ƙetare iyaka, shi yasa ba za mu bauta masa ba. Kana neman bayanin wani kafirci saboda wannan? Khomeini daga cikin itiqadinsa shine duk ayyukan kowa da kowa ana kai ma limamai suna dubawa su gani. Wannan magana ta zo a cikin al-ma'at fi nazar al-imam al-Khomeini, sahifa ta 368, yana cewa inna sahaifa a'malina, lallai takaddun ayyukanmu, tu'radu ala al-imam, ana bijiro wa liman da su, sahibi zaman, ma'abucin zamani, don shi yake da mulkin duniya gaba ɗaya, salamullahi alai, amincin Allah su tabbata a gare shi, marrataini fil usbu, ana bijiro masa da ayyukan kowa da kowa sau biyu a sati, hasabar riwaya, kamar yadda riwaya daga 'yan Shi'a ta zo, in ji Khomeini yake tabbatarwa. An yi gamayya da Yahuda ko ba a yi ba? A cikin me aka yi gamayya a cikin karatunmu? Abu na biyu, a cikin kafirci. Malamai, kuna fahimta? Khomeini yana tuhumtan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kasawa da gajiyawa. Ya ce Annabi ya kasa, ya bar duniya cikin hauma hauma da hargido. Ga abin da yake cewa a cikin littafinsa na Mukhtarat min Ahadith wa Khatabat al-Imam al-Khumaini, yana cewa: fa kullu nabiyyin min al-anbiya, kowane annabi daga cikin annabawa, innama ja'a li iqamati al-adl, ya zo ne domin ya tsaida adalci. Wa kana hadafuhu huwa tatbiquhu, sannan burinsa ya tabbatar da adalcin fil alam, a cikin duniya. Lakinnahu lam yanjah, sai dai shi annabin nan da Allah ya aiko bai tsira ba, ya kasa tabbatar da adalci. Ana fahimta? Wa hatta khatamil anbiya, har cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam, alladhi kana qad jaa li islahil bashar, wanda ya zo domin ya gyara mutane, wa tahdhibihim, ya tarbiyantar da su, wa tatbiqil adala, ya kuma wanzar da adalci a cikin duniya. Fa innahu huwa aidan lam yuwaffaq, shi ma Allah bai datar da shi da kafa adalci ba. Wa inna man sayanjahu bi kulli ma'na al-kalima, amma wanda zai iya tabbatar da wannan da dukkanin abin da kalima ta kunsa, wa yutabbiqu al-adala, ya tabbatar da adalci fi jami'i arja'il alam, a cikin dukkanin ɓangarorin duniya, huwa al-mahdi al-muntazar, shine mahadin nan da yake cikin Kurfi wanda ake jiransa. Kana neman wani kafirci sama da wannan? Muna fahimta? Khomeini yana suka cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da dama wannan mun karanto da dama. Yana tuhumtan Abubakar Siddiq da Umar da cewa sun saba ma Alqur'ani, sannan kuma mutane sun kasance suna biye masu. Sannan Khomeini ya kafirta, ya batar da dukkanin sahabbai, ya ce duk kafirai ne, batattu ne. Domin ai a lokacin da waɗannan mutane suka saba, to ai dan me sahabbai suka dakata su? Me yasa ba za su yi masu bore ba? Sannan kuma Khomeini ya manta cewa daga cikin waɗannan mutanen da yake cewa sun saba akwai Alul Bait din, tunda Ali radiyallahu anhu duk da shi aka dinga tafiya. Za mu karanta wani nasi gaba kaɗan. Ɗaya daga cikin malamansu yana cewa, Aliyu yana cewa radiyallahu an, ai abin da ya sa muka sakawa Abubakar radiyallahu anhu khilafa li'annana ra'aynahu ahlan laha, don mun ga ya cancance ta. Inda bai cancanta ba, bai da za a mu yadda mu sakan masa. Aliyu ya faɗi wannan magana radiyallahu an a cikin ɗaya daga cikin littafansu, gaba kaɗan za mu karanto shi insha Allah. To shin idan ka zo ka ɗauki maganan kafirci, 'yan Shi'a sun yi gamayya da Yahudawa cikin kafircin ko ba ba?
To mu koma cikin karatunmu na wajen shaba. Wa fil hadith, a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantsi da wanda rayuwar Annabi ke hannunsa, la yasma'u bi ahad, ba wani mutum ɗaya da zai samu labari na na zo, min hadhihi al'umma, daga cikin wannan al'umma, yahudiyyun wala nasrani, ba ba yahude ba, ba ba nasare ba, ya samu labarin na zo na kawo annabta, na zo da musulunci. Thumma yamut, sannan sai ya mutu, walam yu'min billadhi ursiltu bi, bai yi imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar, face sai ya kasance daga cikin ma'abuta wuta. Wa bihadha, da wannan ne ya tabayyana kufru man ghayyara sabilal mu'minin, kafircin wanda ya canza hanya ta muminai yake bayyana ƙarara. Wa haka ba'da sur. Waɗanda suka fahimci fiƙihun kaga sun ɗan dara kaɗan. Nan sur ne ko suwar zan ce? Suwar. Suwar inda mufrad ne ko jam? Jam. To me mufradinsa? Sura. To dan ma kada wani ce haka ba'da sur. Ba kowa zai fahimci fiƙihun ba. Ga wasu hotuna na nan, wasu hotuna ne nan na kawo maka allati tuwaddihu laka dhalik, waɗanda za su yi maka bayanin kafircin shi a ƙarara. Waɗannan da kake gani gumaka ne aka yi musu rawani, at-tamathil, gumaka ne, hoton bai da kala ne yasa ba za ka gane ba da kyau. Gumaka ne aka yi musu rawani, wai su ne limamai. Don haka mutum yakan je ya zauna gabansu ya yi sujjada, ya kuka, ya dara, ya yi shashshaka, ya ce don Allah ka yaye min cutata ko ka biya min bukatata. Ga sunan kuna kallo. In kuma kuka duba za ga ai wasu ne sun zo neman waraka a gabansu. Ana fahimta? Sannan mu koma hotunan nan na hagu. Wa hadha kama tara suwaru tamathil, wannan kuma kamar yadda kake gani hotuna ne na gumaka allati ta'taqidu shi'atu ibadataha, waɗanda 'yan shi'a suke sakankance bautansu wa da'awataha da kuma kiranta. Idan kuka duba nan za ku ga wani tankameman hoto ne na Imamu Sadr, ɗaya daga cikin limamansu. Ga wata yarinya nan ta yi ruku'u tana kallonsa, za kuma ta faɗi ta yi sujjada. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin 'yan shi'a, sukan yi ma limamansu sujjada. An fahimci wannan? Ba a yi wa wani makhluki sujjada sai Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimci wannan? Ko Annabi Yaqub da yawa ɗansa Yusuf sujjada alaihi masallatu wassalam, malamai sun saba akan nau'in irin sujjadar da ya yi. Wasu ka ce sujjada ce ta ijlal wa tahiyya, ta gaisuwa da girmamawa. To in ma kuma mun ɗauke shi a irin sujjadan da muke ciki a yau, muna fahimta? To shar'u man qablana laysa shar'an lana, shari'an waɗanda ya gabace mu mu ba shari'a bace gare mu a wannan fage da nassin hadisi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a cikin wani hadisi cikin sunan, wa in kana a sanadinsa akwai lin, law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahad, da zan umurci wani mutum yayi wa wani sujjada, da mace ce zan ce ta yi wa mijinta sujjada. Amma bai umurta ba, ba kuma samu ko da a hadisi maudu'i wanda bai da asali a ce ga wasu mutane sun yi gungu sun zo sun faɗi suna wa Annabi sujjada ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gani ya shiru ya tabbatar da su akai ba, ba ai haka ba. To amma yan shi'a suna yi wa limaman su sujjada. Akwai hotuna da yawa da suka zo daga baya, suna nan da yawa, muna ta ƙoƙarin fidda su insha Allah. Za ku ga inda mutum zai zo ya faɗi ma limami sujjada. Sannan hoto na biyu idan muka duba za mu ga wata sallah ce mu'akisa, wato sallah ce ya zan kira mu'akas, ma'ana daura da daura, waɗannan suna kallon waɗannan, waɗannan suna kallon waɗannan. Ba ku gani ba? A cikin littafin da insha Allah yake tafe, Akwai wata sujjada da zaka gani alal khat akan kumatu. Kowa haka a rigingine haka akan kumatu ake sujjada. Sannan haka dai har wa yau cikin littafin da ke tafa insha Allah akwai wata sallah da zaka ga kullun ya'malu ala shakilati. Wannan yayi gabas, wannan ya fuskanci nan, wannan yayi arewa. Manya ne daga cikin jami'an Iran suka fita daji suke wannan sallan, ga jami'ai nan da bindigogi suna gadin su. Wannan yayi can, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Zaka ga aro a cikin hoton, ga irin sallar daban-daban inda aron yake nunawa. Sannan idan ka koma can zaka ga kabarurruka ne da hotuna waɗanda kowa ke zuwa ya sujjada, sannan ya zuba kuɗi da ake cewa khums, 1/5. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Al khumus shine suke sawa a wancan wuri. Kuna fahimta malamai? Abu na uku cikin abin da 'yan Shi'a suka yi tarayya da Yahudawa, al-istihza'u bil anbiya, izgilanci da annabawa, kamar yadda muka karanto daga cikin littattafai na Kashful Asrar da kuma al-Hukumatul Islamiyya wanda Khomeini ya maganganu da sauransu. Laqad zakara al-yahud an nabiyillahi Dawud. Yahudawa sun ambato daga annabin Allah Dawud alaihi salatu wassalam zura, magana ta ƙarya. Annahu kana yafaddu al-khatam ala ghairi istihqaq. Cewa annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana buɗe zoben da bai cancanci ya buɗe shi ba. Ban san ko kun fahimci Hausan ba. Yana buɗe zoben da bai cancanta ya buɗe ba. Wa annahu kana yajni ala irdi ukhti. Sannan wai annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya kasance yana yin ta'asa akan mutuncin ‘yar uwarsa. Kuna fahimta Hausan? Wa amma Shi'a, har ma a wasu wuraren in ka koma, dan ni na datsi maganan ne nan cikin Juzurul Bala, na datsi maganan ne, har suke cewa wai iyazan billah akwai sanda annabi Dawud alaihi salatu wasalam wai ya sha giya yayi mankas yayi maye, sai ya taki ƴaƴayensa guda biyu kowace ta haihu. Yahudawa suke faɗin wannan magana. An fahimci wannan? Wa amma Shi'a, amma 'yan Shi'a, fa hakau fi kitabihim, sun rawaito a cikin littafinsu, kama yadhkuru qailuhum, kamar yadda mai faɗinsu yake faɗa, Ali Gharwi, wani malami ne ana kiran shi Ali Gharwi, ahadu akbar shuyukhil hauza, ɗaya daga cikin manyan malaman hauza, da'ira na matattaran malaman Iran, yana cewa inna nabiyya la budda an yadkhula farjuhu an-nar. Lallai dole farjin annabi alaihi salatu wassalam, iyazan billah, ya shiga wuta. Li'annahu wati'a ba'd al-mushrikat, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya taki wasu mushrikan matansa. Ita ce Aisha kenan da Hafsa radiyallahu anhum. Kaga wannan magana tana da girma ƙwarai. Yanzu kai dan uwanka ma ko mahaifi ko wani naka misali a ce irin wannan magana a jingina gare shi, kai ka ko maƙiyinka ka yi fatan Allah ya sa shi a wuta? Maƙiyinka kai wanda bai son ka, wanda in ya samu kafa zai kashe ka, ba za ka yi fatan Allah ya saka shi a wuta ba saboda tsananin azabarta. Ya tabbata cikin sahih, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa da mumini ya san irin uquba da Allah ya tattala ta wuta, to da ba zai yi burin ma wani ya riga shi shiga aljanna ba. Sannan da kafiri ya san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattala na rahma, to da ba zai fidda tsammani daga samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala ba. To sai annabi guda guda wanda wani zai yi yunkuri ya ce ya Rasulullahi ni ma yi min addu'a, ya ce anta minhum, kai ma an baka aljanna.
Wani ya kwankwasa ƙofa ya ce kai Abu Musa radiyallahu anhu ga ya masa buɗe ka ce ya shigo, kuma an bashi aljanna kuma ta badu. Don shi Allah yana masa hidima ne don ya yadda. Amma ni da kai da sauran mutane muna hidima ne don Allah ya yadda. To shi ko Allah rarrashin annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam, annabin ya yadda. Sai kuma duka kare a ce zai shiga wuta? Bayan shi ne Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka, da sannan Ubangijinka zai baka sai ka yadda. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan. Za mu ji yadda kai alƙiblar da kai kake so, wanda ka zaɓa, wanda ranka ya kwanta. Sannan kuma a ce a'a zai shiga wuta, kuma hankali ya ɗauki wannan kuma a dinga faɗa. Muna fahimta? Afa ba'da hadha yadda'i al-insanu al-islam? Shin a baya ga wannan magana mutum zai ikirarin musulunci ya ce shi musulmi ne? Alam yaqulillah, shin na sunan littafin zan binciko insha Allah. Gashi nan ko yawa, Kashful Asrar wa Tabri'atul A'immatil Athar limausawi, kuma akan ce Musawi, naqlan min aqaid Shi'a lithna ashariya. Ni ma na cirato shi ne daga wancan littafi da muke karantawa, amma asalin maganan yana cikin Kashful Asrar na Abdurrahman Ash-Shathari. Afa ba'da hadha yadda'i al-insanu al-islam? Shin bayan wannan mutum kana ga zai ikrarin musulunci ya ce shi musulmi ne mala? Alam yaqulillah, shin a ce Allah subhanahu ta'ala bai ce ba fala wa rabbik, a'a ba sai na rantse da mahaliccinka ba, ko fala a'a wa rabbik, na rantse da mahaliccinka. La yu'minun, mutane ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun kawo maka ƙaran abin da ya wanzu tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim haraja, sannan ya zanto ba su samu ƙaiƙayi da karsashi a cikin zukatansu ba, mimma qadait, daga cikin abin da ka hukunta, ko ya musu daɗi ko bai yi ba. Ayu sallimu taslima, sannan su miƙa wuya miƙawa. Kaga irin wannan maganar da Khomeini yayi na cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasa tabbatar da adalci, bata sake da maganar da wani mutum ba, wanda Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, kamar yadda zo a cikin Sahih, ya aiko masa da zinari daga ƙasar Yaman. Annabi sai ya raba ma mutanen guda huɗu wannan zinari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ya raba, sai ga wani mutum ɗan tattarna mai yankakken gaba, ba shi da zira'i, mai nunna kamar na mata, sai ce lam ta'dil fi hadhihi al-qisma, annabi baka yi adalci a cikin wannan abu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce wai hakkai can kai, waye zai yi adalci ne in ban yi ba? Bayan ya ba da baya, ina son gaya muku, duk mutumin da ya ɗauki faɗa da addini da annabi, sahabbai, ka tsaya ka ji bakin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ma wannan mutum. Bayan mutum ya ba da baya, sai Annabi ce kun kalle sa, eh, kun gansa, eh, to wannan mutumin zai haifi yara waɗanda za su dinga fita daga cikin musulunci kamar yadda kibiya ke fita cikin baka. Ya ƙare a haka ɗin ko bai ƙare ba? To kaga duk mutumin da ce Annabi ba adili ba ne, idan ya mutu to kar ka so ka ga makwancin da yake a ciki, in akan wannan aqida ya tafi. Idan ko bai mutu ba, to kar ka masa fatan ya mutu a haka. In ko zai mutu a hakan, to abin ba kyau. Fa hadha nas, wannan nassi ne damir mai dan kwafar da li hujjajin munharifin, mai dan kwafar da hujjojin batattu bauɗaɗɗu, qami' mai nukurkusa li zaighil mudillin, ga batar batattu masu batarwa. Wa fil hadith, ya tabbata cikin hadisin da Bukhari da Muslim da Imamu Ahmad da Ibn Majah da Nasa'i suka rawaito an Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku bai cika har ya mutu, hatta akuna ahabba ilai, Har sai na kasance mafi soyuwa gare shi min waladi, fiye da ɗansa, wa walidi, da kuma iyayensa ko kuma ubansa, wannasi ajma'in, sannan kuma da mutane gaba ɗaya. Don mutumin da bai samu irin waɗannan sifofi ba, to wannan imaninsa bai cika ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi soyuwa a wurinka fiye da ɗanka, fiye da mahaifinka, fiye da dukkanin mutane gaba ɗaya. Idan ko wannan bai samu ba, to imanin ka je ka bincika. Za mu dasa aya anan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai. Na'am, na'am, alaikum salam.
Na ce kamar magana da aka yi na wurin Annabi Dawuda ɗin, nake son ce to akwai irin wannan magana a cikin Bible inda suke cewa shi ma Annabi Dawuda ya sha giya, ya yi faɗa da Allah da sauransu, ya kare.
Na'am. Na'am. Su Kiristoci. E, ai Yahudawa su ne suka shigar da wannan tunanin a cikin Bible.
Har kenan su suka kawo.
Su suka kawo Shi'a. E, Yahudawa su suka gurɓata Christianity. To amma mu sun ga cewa littafin nan tsararre ne, me za a yi? Sai suka yi ƙoƙarin baiwa al'ummar musulmai abubuwa guda biyu, liwat da kuma shan jini. Yanzu shine abin da al'ummar musulmai suke fama da shi. Za ka ga mutum haddai mutum ya kai mutum, amma sai ka samu yana cikin ƙungiyar asiri ta shan jini. Za ka samu wannan. Ko kuma ka ga mutum ya kai mutum, gashi dattijo, amma ba shi da aiki sai liwat. Ka ga matasa ‘ya'yayensa da jikoki suna kai komo a kwar gidansa. In ka bincika ka bincika, sai ka samu babu abin da yake yi da su in ba liwati ba. Sai loto loto ka ji an ce mutum ya tafi Germany ko Faransa wankin duwawu, saboda tsutsa take fitarwa. To amma a haka ɗin mutane suna yadda kuma su yi. Allah ya mana tsari. Na'am.
Ana kamar a cikin Kashful Asrar.
Na'am.
Shi kuma wannan wanda muka sani daga Iran.
Shi Khomeini na Iran, ai ba wani Khomeini sai shi.
Eh, ai da yake suna sa Khomeini Khomeini.
Shi Khomeini, Ayatullahi Khomeini wanda ya mutu, in shi din.
Shi ya wallafa wannan littafin.
Shi ya wallafa shi, Kashful Asrar wa Tabri'atul A'immatil Athar, shine ya rubuta abinsa. Na'am.
Rabi yana da tambaya.
To.
Ya ce akan samu a auratayya tsakanin 'yan Shi'a da Yahudawa, ma'ana kamar a samu ɗan Shi'a ya auri ba Yahudiya, akan samu haka?
To wallahi ba zan iya sani ba, tunda ban dai taɓa karanta haka ɗin ba. Amma kuma tunda al'amarinsu ya zo ɗaya, la yustab'ad, ba abu ba ne da za a ce yayi nisa, tunda su sun fi kusa da Kiristoci fiye da musulmai. Akwai wani bawan Allah da muke karatu da shi, ina ga sati 2 da ya wuce, yake ce min waɗannan maganganu ya tabbatar da su wata ran anguwar Ma'azu. Sun yi maulidi, wanda ya zo ya buɗe taron da addu'a shine fasto da babban cross ɗinsa da farar hula irin tasu ta reverend, ya buɗe ma 'yan Shi'a maulidin da suka yi da addu'a, saboda a tunaninsu dukkansu ɗaya. To kaga ashe in abu ya zama haka, auratayya tsakaninsu ma ba zai zama da nisa ba. Eh, na'am, na'am.
Wala wannan littafin Kashful Asrar ɗin nan, Khomeini ne ko Musa Musawi?
Kashful Asrar, eh, to akwai na Khomeini din, akwai na Musa al-Musawi. Eh, akwai wanda Khomeini yayi, akwai na Musa al-Musawi din. Eh, na'am. Ba tambaya kake ba? Na'am. To ina ji tambayoyi sun kare ko? Na'am. Natija, na'am. Na'am. Eh. Eh. A mutum ya ɗauki wuƙa ya daɓa makan shi, ai halaka ne. Mushahad abu ne da in ka duba tsakankaninsu za ka gani.
Abu ne mushahad wanda gashi ana gani. Saboda mutum nawa ne ya halaka sakamakon wannan yanke-yanken da cike-cike? Kaga halaka ne, in ba wanda Allah ya fi shi da shi bai na zai wannan aiki. Zilla, kaskanci da maskana da wulakanci. Eh, now subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu.